Wasu mutane guda biyu da aka taɓa kashewa ba zan manta ba. Mahaifiyata ta aike ni zan kai mata markaɗe na waina. Na je inda na ba da markaɗen da inda aka kashe shi ɗayan gaba ɗaya ba nisa. Gudun hijira ne ya kawo ni Kano, amma mahaifiyata haifaffiyar Kano ce.
So ga irin bari in iya comparing kaina da wasu.
Zan yi wanda har ta ce to.
Gaba da chat kaza. Amma akwai wani abin da nake gaya mutane ce, dan Allah kun gani ma ina
Sun mun magana a waya ka zama abu.
Sunana Maman Sidoro. An haife ni a garin Doron Baga, jihar Maiduguri. Na taso a Kano.
Kasancewarki mai amfani da kafar TikTok, ya aka yi kika fara amfani da kafar TikTok?
Yanda aka yi na fara amfani da kafar TikTok, so akwai wata sista na. Ita ce na ga tana TikTok, irin dai wani lokacin za ta ringa kallon abubuwa, wasu su ban dariya, wasu su ban haushi. Sai na ce mata to ya za a yi nima na fara TikTok ɗin nan. Shi ne dai dalilin da ya sa na fara TikTok.
Kamar menene abin da ya baki sha'awa har ke ma kika ga ya dace da ki fara TikTok?
Abin da ya bani sha'awa in fara TikTok, akwai wani wa'azin malami da nake gani. To sunan malamin dai ya kwanta min. Gaskiya ina yawan bibiyar page ɗin shi. Dalilin da ya sa na fara TikTok kenan.
Kamar me da me da me kike wallafawa a kafar TikTok?
Eh, ni abin da nake wallafa a kan TikTok ɗina, in na ga waƙa ya mun zan ɗan yi bidiyo haka na yi posting, wani lokaci kuma nakan yi voice da bakina.
Wane irin nasarori kika samu?
Eh, gaskiya na samu nasarori sosai a TikTok. Sabida akwai wani bidiyo da na taɓa yi a TikTok irin haka dai ina magana akan 'yan mata wa'inda za ka ga suna ta kashe kansu akan samari masu ɗaukan kuɗi su ba samari haka dai da sauransu. Za ki je wata ma business take amma za ta iya sayar da kayanta ta ɗau kuɗin ta ba saurayi. Na yi bidiyo a kan wannan abun waye mutu bai dai dace ba da sauransu. Gaskiya akwai wanda ma akan bidiyon ya bani kyautar kuɗi.
Wasu za su ce faɗakarwa kike yi ko kuma waƙa kike hawa a TikTok?
Eh to kawai wani lokacin akwai faɗakarwa amma na fi hawa waƙoƙi gaskiya.
Kamar wacce waƙa kika fi hawa?
Waƙoƙin Hausa namu na fi hawa gaskiya.
Wane post ne wanda in kika tuna kike jin daɗi?
Posting ɗin da in na tuna nake jin daɗi shine wanda na yi magana akan irin na yi bidiyo ne ina magana akan na gaji ina son aure, wa ya mutu wa ya tashi. Gaskiya comment ɗin da aka yi min akan bidiyon in na gani ina jin daɗi sabida an min addu'a sosai.
Wane comment kika fi samu?
Comment ɗin da na fi samu akan bidiyon shine Allah Ubangiji ya baki miji na gari, Allah ya cika miki buri kamar yadda kike buƙatar aure, Allah ya baki shi.
Shin za ki iya auren ɗan TikTok?
Eh, zan iya auren ɗan TikTok mana.
Akwai manemi ne ko kuma da dai ana dai nema?
Eh, gaskiya ana dai nema amma yanzu ba wani a ƙasa.
Wane hanyoyi mutum zai bi idan yana ganin kin yi masa domin ya samu ya mallake ki?
To, hanyoyin da zai bi kamar ta wane ɓangare kenan?
Kin san wani zai ganki amma sai ya ga kamar kin fi ƙarfinsa ko kuma wani abu. Kin san maybe kuma zai yi ke kina da irin akwai irin mazan da kike so.
Eh, haka ne, kowa da tsarinsa, akwai kalan namijin da yake so. Amma mutum zai iya zuwa ya gwada nasararsa ya gani.
Wane ƙalubale kika fuskanta?
Ƙalubalen da na taɓa fuskanta bai wuce na Boko Haram ba.
Shin kin wallafa wani abu ne a kafanki na TikTok kan Boko Haram?
Ban taɓa wallafawa ba. Abin da nake shine ina faɗa ma Allah, Allah ya kawo mafita, ya kawo ƙarshen abun.
Shin me ya faru a lokacin Boko Haram ɗin nan?
Gaskiya a lokacin Boko Haram abubuwa da dama sun faru. Don ni ma wasu na bi. Sabida idan Boko Haram sun shigo, akan fita da gudu a samu inda za a je a raɓe a kwana kafin ƙura ta lafa, sai ku dawo cikin gari da safe. Ko kuma in da safe ne aka yi gudun za ku iya dawo cikin gari da yamma. To babban abin da yake ɗaga min hankali a Boko Haram, akwai wata ƙawa aminiyata wanda ita ne a duniya zan ce ta fara min sutura da hannu, a ɗau kyautan sutura a bani ita ne.
To muna tare da ita aka yi gudun Boko Haram aka fito haka dai, kowa ka san dole zai canza gari. To an canza gari dai ana zaune sai nake tambaya 'yan uwanta, dan Allah ina wance, sai ake gaya min ai Boko Haram sun tafi da ita. Gaskiya wannan abun in na tuna shi yana ɗaga min hankali. Gashi har yau ba labarinta.
Shin wasu za su ce wannan abun a ina ya faru?
A Doron Baga, jihar Maiduguri.
Wasu za su ce gudun hijira ne ya dawo da ke garin Kano, ko kuma iyayenki wani ɓangaren na iyayenki ne asalin 'yan jihar Kano. Kin yi zaman camp ne?
Eh, gaskiya na ɗan yi zaman camp na wani lokaci.
Ya zaman camp ɗin nan ya kasance?
Eh, gaskiya zaman camp ba shi da daɗi, sabida mutane 'yan gudun hijira suna fuskantar ƙalubale daga wajen jama'a. Ana nuna musu kaman tsangwama ma wani lokacin da kyara. Gaskiya zaman camp ba daɗi. Duk da dai ba abin da za mu ce wa gwamnan Maiduguri, Umaru Zulum, sai dai Allah ya saka mishi da alkhairi. Allah Ubangiji ya ja da kwanan shi. Yana bakin ƙoƙarin shi akan 'yan hijira. Gaskiya ta ɓangaren abinci da sutura da makarantar yara. Gaskiya yayi taimako sosai.
Shin kin fuskanci ƙalubale ne a wannan zaman da kika yi na camp?
Gaskiya na fuskanci ƙalubale.
Za ki iya gaya mana kaɗan daga ciki?
Sirrina ne.
Masu kallo za su so ki ɗan gwada rera musu ko da waƙa ɗaya ce wacce kike hawa a TikTok.
To fa. Waƙa ɗaya. Na shiga so, na shiga so.
Ke ni kai yabo yayi masu zagi su yi ni annabi ke suturta ni.
To da za a baki dama, me za ki gyara a kafar TikTok?
Abin da zan gyara a kafar TikTok da za a ban dama bai wuce akan mu mu mata ba. Mu gyara goben mu. Sabida abubuwan da mata suke yi akan TikTok shi ya fi muni. Sabida ke uwa ce gobe. Ki san me za ki yi, sabida akwai lokacin da wani abu kina son shi, amma sanadin abubuwan da kike wallafawa a page naki zai iya sa ki rasa wannan abun da kike so. Ina ganin kina iya gyarawa kafin wannan damar ta kuɓuce miki.
Wane shawarwari za ki ba wa matan aure da suke TikTok?
Matan aure da suke TikTok, shawaran da zan ba su shine idan har kika yi aure ba wani abu da ya rage miki na midiya, in dai ba ɓangaren ƴan uwanki ko wani abu haka, to meye ma ya rage miki? WhatsApp ne kawai zaki iya yi, shi ma za a ce abin da yasa zaki yi shi sabida zumunci. Amma bayan haka duk wadda ta yi aure ban ga amfanin alaƙanta da TikTok ba.
Yanzu ke ma idan kika yi aure za ki daina TikTok?
Insha Allahu zan rufe page ɗina, sabida ina ganin na tafi ibada, bani da wani sauran lokaci na bibiyar shafin TikTok.
A baya wasu sun yi magana sun ce wai ku 'yan TikTok ba ku da takamaiman content na TikTok. Kawai raye-raye kuke yi.
Ni kin gama min komai kina sa.
Abin da zan ce game da wannan, Allah ya rufe asiri.
Meye saƙonki na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine mata mu gyara tsakaninmu da Ubangijinmu. Mu san me muke posting a page namu na TikTok. Sabida ita mace rayuwanta gajera ne a bisa namiji. Sabida namiji duk abin da zai yi wani lokacin, in ji Malam Bahaushe akan cewa nashi ado ne, ke kuma akwai aure. Akwai sanda zaki buƙaci aure, aure ya gagare ki. Za a ringa ɗauko wa'innan abubuwan naki ana nuna ana cewa ga abin da take. To da dama ma na gani irin wannan abun na matsalan TikTok ya hana aure. Gaskiya shine shawaran da zan ba mata, mu kiyaye mu san me za mu ringa postawa a page ɗinmu.
Zan mai da ke baya. Banda TikTok, a bayan fage wane sana'a kike?
Sana'an da nake, ina sayar da turaren wuta, ina sayar da kayan bacci na maza, ina sayar da huluna na maza.